Kamar yadda kuka gama kalla a cikin wannan bidiyon, mazauna unguwannin da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ba da umarni da a rushe musu bayan cikar wa'adin da gwamnatin ta ba su na wata ɗaya. Al'ummar wannan unguwa sun fito inda suka miƙa kokensu ga gwamnatin Jamhuriyar Nijar da a duba Allah a biya su, domin kuwa babu wani waje da suke da shi wanda za su koma a cewar su. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar dai ta ba da wa'adin wata guda ga waɗannan mutanen unguwannin da su gaggauta tashi domin ta rushe wannan waje. A cewar ta, wannan waje yana kusa da filin tashi da sauka na jiragen sama, wanda gwamnati ta ce zamansu a wannan wajen ba ƙaramin barazana ba ne, musamman ma ga sha'anin tsaro a cewar gwamnatin, wanda gwamnatin wa'adi yana cika ta ba da umarni da a je a gaggauta rushe wannan wajajen. A cewar gwamnatin, zamansu a wannan wajen ba zama ba ne bisa ƙa'ida. Sai dai al'ummar wannan unguwanni sun fito inda suka tabbatar da gwamnati cewa suna zaune ne bisa ƙa'ida a wannan waje, kuma sun sayi waɗannan filayen da suka gina ta ƙa'ida ta kuma hanyar da gwamnati ta tsara, inda suka buƙaci gwamnati da ta duba Allah ta biya su kuɗaɗen waɗannan wajajen domin su samu wani wajen su koma. Sai dai a bakin gwamnatin Jamhuriyar Nijar har yanzu ba ta ce uffam ba dangane da wannan abu da ta yi na rusa wannan gidaje nasu. A cewar gwamnati, ita dai ta cika umarninta tunda ta ba su wa'adi su gaggauta tashi daga wajen nan, kuma har wa'adi ya cika ba su tashi ba, wanda gwamnati ta je ta rushe wannan wajen kamar yadda ta faɗa cewa za ta rushe idan wa'adi ya cika. Sai dai waɗansu 'yan Nijar ɗin na ganin cewa gwamnatin abin da ta yi shine daidai, a yayin da waɗansu kuma suke ganin cewa ya kamata a ce ko da wani abu ne an biya masu waɗannan waje domin su tashi su je su nemi wajen da za su zauna, saboda su ma 'yan ƙasa ne, kuma a kuɗin ƙasa za a biya su ba a kuɗin aljihun kowa ba. Shin menene ra'ayinku? Shin kuna ganin ya dace a biya su ko kuma a rabu da su kawai su je duk halin da za su shiga su shiga, su suka jawo kansu? Menene ra'ayinku?